Ta hanyar yi masa tauhidi. Wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi Muhammadin al-makhsus bi ajallil mazid. Allah ya salati ya taslimi a bisa bawansa kuma manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abin keɓancewa da mafi girman daɗi. Allah ya daɗi manzan Allah da mafi girman abin daɗi. Wa qur rabbi zidni ilma. Wa ala alihi wa sahbihi ulil fadli war ra'yi sadid. Kuma Allah ya salati a bisa ahalinsa da sahabbansa ma'abota falala da kuma ra'ayi wanda ke madaidaici. Suna da ra'ayi, ar-ra'ayu mimma ra'ahu al-insan, ar-ra'ayu ra'a min ar-ra'ayi, ma'ana abinda mutum ya gani ko fikiransa kenan ko tunaninsa. Na'am. Amma ba'du, mala yace bayan abin da ya gabata, fa hadhihi min kitabi ta'zimil ilmi, wannan daga littafi na ne mai suna girmama ilimi, ta'zimul ilmi. To bai faɗi wannan ɗin ba, sai yake cewa a ƙarshe khulasatul lafzi, ma'ana fa hadhihi khulasatul lafzi. Wannan shine ma'anar khulasa da yake nufi. Wannan ita ce khulasa, rairaya kenan ta lafazi da na yota daga littafi na mai suna ta'azimul ilmi. Wannan shine aslul ibara. Wa iddat, an tanade ta ne biltiqatiha, ta hanyar tsintota, li maqsadil hifzi, saboda manufa ta a haddace. Wancan in tana can ɗin haddace ta zai wahala, amma tsamo ta, iltiqatin ta anan zuwa nan da saba mata guri na musamman zai sa me a fi sauƙin haddace ta. Waju ila fastukhrija minhu lil manfa'ati al madhkurati al lubab, sai ka ɗauko fastukhrija al lubab, sai aka fito da kwanduwa minhu daga cikin littafin ta'azimul ilmi lil manfa'ati al madhkura, saboda wannan alfanu da aka faɗa. Wanne ne alfanu? Shine limaqsidi ko limaqsadil hifzi, haka ne ko? Shine al manfa'atul mazkura din. To da aka tashi ɗaukowa a cikin ta'azimul ilmi, me ya ɗauko? Komai ya kwaso? A'a, al-lubab. In an ce lubabu shay, madha? Lubbuhu. Shi kuma lubbu shay shine kwanduwa, kamar kwai. Menene fi tsada a cikin kwai? Kaga abin da ke cikin kwan ya fi daɗi, ya fi tsada. To shi ma a cikin littafin ka kadarta wannan farin na kwai shine mai kenan? Littafin ta'azimul ilmi. Shi kuma na ciki din kuma shine mai kenan? Shine lubabu kenan. Wannan lubabu shi kuma shine khulasa kenan. Na'am. Waju'ila fihi al-unmudhaju min kulli bab, sannan an sanya a cikin sa, an sanya masa samfuri a cikin wato ainihin wannan littafi daga kowane babi. Kowane babi na cikin littafin ta'zimul ilmi, mala yace an ɗauko masa wato al-unmudhaj. Al-unmudhaj shine misali kenan, ma'ana kowane babi a can an ciro misali, an kawo shi ma mai wakilin wannan babin, an ajiye ka haddace shi. Liyakuna fi nufusi talaba, domin ya kasance a cikin zukatan ɗalibai. Me zai kasance? Shamsan nahar, rana ta tsaka, ta rana tsaka, ma'ana dai ya kasance wadihan wadihan, dai ya kasance a fili ƙarara tamkar rana da wato ainihin a lokacin hantsi. Wa ya tarashahu, yace kuma domin mutane su zabura ba'dahu. At-tarashuh anan shine zabura ko ƙoƙari, ba'dahu a bayansa, ila al'amali, wato bayan mutane. A tarashu yana zuwa tarshihi ma na tsayarwa ko kuma wakiltawa. Wa ya tarashahu, domin mutane su zaburu ko su bayyanu bayan sun gama karanta littafin, me za su zo su yi? Ila al'amali, su fito aiki, waliddika, da kuma wa'azantuwa. Aliddikar, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Muddakir, iddakara yaddakiru iddikharan, muddakiran. Almuddakir shine mai almutafakkir, aliddikar at-tafakkur kenan. Waliddikar, da kuma tunatantuwa, domin manufa ba iya karantawa ba, an karanta an wa'azantu, sai kuma me? An yi aiki, sai kuma aiki. Fa as'alullah li, ina roƙon Allah ga kaina, wa lahum, ina roƙon Allah ga su ƴan uwa ɗalibai ilimi, luzuma ma'aqid ta'zim, su lazamci wa'annan kulluka. Yana nufin me kenan? Wa'annan fasalai na wannan littafi na ta'zim. Duk da wannan ya faɗa ne a haka, amma kuma yana nufin duk wani kulli na girmamawa.
Da wanda malam ya faɗa da wanda bai faɗa ba, inda ya ɗauki ma'anar girmama ilimi, ɗalibin ilimi ne mai ya lazamce shi. Ai kaga babu girmama ilimi, ai ba zai takaita iya abin da malam ya faɗa a nan ba. Girmama ilimi yana da ma'akid da yawa, mazkura huna wa ghairu mazkura huna. Wal fawza bi jawami'i fadlihi al-azim. Ina roƙon Allah ya sanya mu rabauta ko in rabauta ni da ɗaliban ilimi da dunkulallun falalarsa mai girma. Allah ta'ala ya samu rabauta da samun dunkulallun ko kuma dunkulalliyar falalarsa mai girma. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, wa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi adada man ta'allama wa 'allam. Wannan ai shi ma salatin ba ƙarami ba ne ba. Adada man ta'allama wa 'allam, adadin yawan wanda ya koyi ilimi da kuma adadin waɗanda ya ilmantar da ilimi. Wannan shi ma ba ƙaramin salati ba ne ba. Amma ba'du, bayan abin da ya gabata, fa inna hazzal abdi min al-ilmi, haƙiƙa raban da bawa yake so ya samu daga ilimi, mawqufun ala hazzi qalbi, abin tsayarwa ne, abin dakatarwa ne a bisa rabansa, a bisa wato ainihin rabon zuciyarsa, min ta'zimi, gwargwadon girmama wanda kake wa ilimi, gwargwadon irin yadda zaka samu mai kenan rabanka na daga ilimin, wa ijlali, da mutunta ilimin. Faman imtala qalbuhu bi ta'zimi ilmi wa ijlali, duk wanda zuciyarsa ta cika ta batse da girmama ilimi da mutunta shi, saluha, salaha, fi'ili yana da fuska guda biyu. Saluha wato ainihin ana masa mai kenan, ana fuskanta yawa, ana guda biyu. Tayyib. Saluha to ya cancanta, saluha ya dace, an yakuna mahallan lahu, ya kasance mahalli ne na me, na saukar ilimi. Famanim tala'a qalbuhu bi ta'zim al-ilmi wa ijlali, salaha ko saluha an yakuna mahallan lahu. Wa bi qadari nuqsani haibati al-ilmi fil qalbi, kuma malam ya ce da gwargwadon tawayar kwarjinin ilimi a cikin zuciya, yanqusu hazzul abdi minhu, rabon bawa shi ma yake tawaya daga ilimin. Gwargwadon yadda ka zama kana ka rage wa zuciyarka ta ga girman ilimi, ta ga kwarjinin ilimi, to gwargwadon yadda kai ma ilimin zai ragu, me a rabanka na samun ilimin zai ragu. Hatta ya kuna min alqulubi qalbun laysa fihi shay'un min al-ilm, hamma sai ta kai wani saboda tsabagen baya ganin darajar ilimi, baya ganin girman ilimi, har sai ya zama na ma zuciyarsa ba shi da komai na daga rabo, na daga hazzi wato akan ilimi, saboda mai bai wakkara ilimin ba, bai masa haiba ba, ballantana bai ga haibarsa ba, ballantana ya samu a cikin zuciyarsa. Faman azzama al-ilma, duk wanda ya girmama ilimi, lahat anwaruhu alaihi, sai hasakai, haske haske shine sai hasakai na ilimi su bayyana alaihi a gare shi. Wa wafadat rusul fununihi ilaihi, sai kuma 'yan aike, sai manzannin fannonin ilimi su iso. Wafada kadima, kaji wani yare ko wai sai manzannin ilimi, ma'ana 'yan aike, muqaddimat yake nufi kenan, sai 'yan aike na ilimi su mai kenan su taho zuwa gare shi. Walam yakun li himmatihi ghayatun illa talaqqi, sai zama babu komai, himmarsa ba ta da wata gaya. In an ce al-gaya shine al-hadaf alladhi al-hadaf ko al-maqsud alladhi la hadafa ba'dahu, wata manufa da bawa yake da ita bai da wani hadafi a bayanta in ba wannan ba. Bawa zai zama na cewa inda yana ganin ilimi za ga babu wani abu da yake a gabansa in ba ilimin nan ba, in ban da ya karɓi ilimin. At-talaqqi shine al-akhdhu, akhdhu ilmi kenan. Wala li nafsihi ladhatun illa al-fikru fi, zai zama ba shi da wata ransa ba ta da wani jin daɗi in ban da ya ga yana tunani akan ilimi. Shine Ibnu Taymiyyah yake cewa masu kuɗi da sun san irin daɗin da muke cikin sa na ilimi da tattauna akan mas'alar ilimi, ya ce da sai sun bar mas'alar kuɗin su sun dawo cikin wannan mas'aloli na ilimi. Inda sun san irin duniya da muke shiga a cikin littafi guda ɗaya, kuma ba mamaki mutum zai ɗauko littafi yana karanta tunaninnika Mutane da suka rayu sama da shekara 500, ko kuma yana karanta tunaninnukan mutane na ƙasashe daban-daban duk a lokaci ɗaya, shi kuma shi ƙwaya ɗaya, ai dole alkhairan da zai haɗa, ya ji wannan ya shiga matsala kaza, ya shiga ya warware matsala kaza, ya kawo tunani iri kaza gyattacce gyararre. Malam, ai dole ya samu shifa'i. Kowane irin illa ce take damun su, kowace irin illa ce, dole ya samu waraka a cikinta. Ilimi babu kamar sa. Al-ilmu ahla agla wa ahla ma lahu istama'at ko udhunun wa a'rada anhu natiqun bi fami, kamar yadda al-Hakami yake faɗa kenan a cikin Almimiyya. Rage mana dai. Na'am. فمن عظم العلم، انتهينا من هذا. وكأن أبا محمد الدارمي، ما ليت كمر كيكاتي أبو محمد الدارمي الحافظ، malamin hadisin na rahimahullah, lamaha hadha al-ma'na, kai ka ce shi ya hango wannan ma'ana, fa khatama kitab al-ilmi, sai ya rufe littafin ilimi, min sunanihi, daga sunan ɗinsa, sunan wato ainihin Darimi kenan, al-musammat, sunan ɗin nasa da aka sa mata suna da bil Musnad al-Jami, bi babin fi izam ilmi, babin da yake magana a cikin girmama ilimi, shine ma babi na ƙarshe a cikin wato Kitabul Ilmi daga cikin al-Musnad al-Jami liman lil Hafiz ad-Darimi. Wa a'wanu shay'in 'ala al-wusul ila i'zam al-ilmi, mafi taimakon abu a bisa saduwa da isuwa izuwa girmama ilimi wa ijlalihi da mutunta shi, shine ma'rifatu ma'aqidi ta'zimi, shine sanin wato turaku wurin kulle. Ma'aqid shine turke kenan ko turke, daga ma'aqada, daga aqada ya aqidu aqadan ma'aqidan, kulli maqulla turke. Ka san turaku na girmama ilimi. To wa'annan turakun girmama ilimi ta wahiyal usulul jami'a, sune wa'insu asalai masu tattarewa. An ci abu mai tattarewa, abu ne ke mai faɗi, ko da ɗan ƙarami ne guda ɗaya, amma an ka fasa shi ya ƙunsan maka abubuwa da yawa. Al-muhaqqiqatu li'azamati ilmi, wanda suke tabbatar maka da girman ilimi, fil qalbi, a cikin zuciya. Faman akhadha biha, duk wanda ya riko da wa'annan usulu, kana mu'azziman lil ilmi, zai kasance mai girmama ilimi ne, mujillan lahu, mai mutunta shi. Ina ta bambanta fassarar da al'izam da al'ijlal, duk ma'anan su ɗaya. Yawwa, fa ya ayyuhal qari bihi mutamassika mujillan lahu fi kulli halin mubajjila. Kaga at-tabjil, al-ijlal shine dai at-ta'zim, nafsu shay. Wa'annan kun mutaradifat ne fil lugha, mutaradifat fil lugha. Wa man dayya'aha, duk wanda ya tozarta su, tahawana fiya kenan ko, fali nafsihi adaa, wannan kansa ya tozarta. Wali hawahu ataa, wannan san zuciyarsa ya wada'a. Fala yalumanna, to kada ya zargi kowa, in fatara anhu, idan ilimi ya yanke masa. Fatara ai in qata'a wa da'ufa, in ilimi ya masa rauni, bai sami ilimi ba, fala yalumanna illa nafsa, sai kansa. Yadaka aukata wa fuka nafakh, wato hannayenka ne suka me suka wato ainihin daure, bakinka kuma shine ya busa. Wani karin magana ne na Larabawa. Wato aikin nawa yake nan? Naka ne. Wa man la yukrimu al-ilma la yukrimuhu al-ilm, wa man la yukrimu al-ilm la yukrimuhu al-ilm. Duk wanda baya mutunta ilimi, shi ma ilimi ba zai mai ba, ba zai mutunta shi ba. Wato ala qadari ta'zimika lil ilm yu'azzimuka al ilm kenan. Al ilmu min shartihi liman khadama. Na'am. Al maqid al awwal, dauri na farko, turke na farko, tathiru wi'a'il ilmi, tsarkake burgaman ilimi. In an ce burgami shine ma'ajiyar ilimi kenan, daga wa'a da aw'a. Ya Asma'u la tu'i fayu'i Allahu alayhi, a cikin hadisi ko aw'a yu'i, ɓoyewa kenan. Ja'alu fi wi'a wa huwa alqalbu. Wanne ne burgaman ilimi? Shine zuciya.
Wa bi hasabi taharati alqalbi, da gwargwadon tsarkakuwar zuciya ne, yadkhuluhu ilmu, ilimi yake shiganta. In zuciyarka ta zanto tana da tsarki, ka zo tsakani da Allah dan ka san ilimi, ka koyi ilimi, to sai Allah ya fayuniru Allahu qalbak, sai Allah ya haskaka zuciyanka, wa yusilu ilma ilayhi, sai ya sadar da ilimi cikin sa. Wa idza dadat taharatu, idan tsarkin ma ya dadu, to izdadat qabiliyatuhu lil ilm, sai karɓar ilimin, sai karɓar zuciyar ga ilimin, sai ita ma ta ƙara me? Ta ƙara daɗuwa. Faman arada hiyazata ilmi, duk wanda ya nufin ko ya so ya wato ainihin ya karɓi ilimi, hiyaza shine imtilak kenan, daga hauzi ne, haza ya huzu ko akhi haka ilman hazahu ghairu khasir, haza ya huzu hauzan wa hiyazatan. Hauzi shine karɓan abu, zamana cewa ya zo hannunka. To wanda da yake so ya ga ya karɓi ilimi, ya sami ilimi, to falyuzayyin batinah, ya ƙawata, ya adanta cikinsa, wa yutahhir qalba, ya tsarkake zuciyarsa, min najasati, daga najasar zuciya. Zuciya tana da najasa, za mu ji. Qad aflaha man zakkaha. Fal ilmu jawharun, ilimi gol ne, latifun, mai taushi, ma'ana mai tsada kenan. La yasluhu illa lil qalbin nadhif, baya kamata a gan shi a ko'ina, a cikin ko'ina, sai cikin mai zuciya mai tsafta. Wa taharatul qalbi, kaga tsarkin zuciya, tarji'u ila aslaini azimain, yana komawa zuwa wasu tushe guda biyu manya manya. Ahaduhuma, na farkon su, taharatuhu min najasati shubuhat, tsarkakarsa daga najasa ta mai ta shubuhohi. Ɗazu muka fara muka yi magana akan shubuhohi ko, duk da mun ɗauki ta'arifin da malam ya ɗauka, to amma ta'arif am shine da abin da ya gauraye tsakanin gaskiya da ƙarya, haka ne ko? Zai nemi ya raba kama da gaskiya, sai ka me ka haƙura da shi. Faman ittaqa shubuhati faqad istabara li dini wa irdi, wa man waqa'a fi shubuhat waqa'a fi haram. To ka bar shubuha, da abin da yake ya cakuɗe maka zai baka lubusi, to ka haƙura da shi. Sannan sai ce wal akhar, asali na biyu kuma, taharatuhu min najasati shahawat, tsarkakarsa daga najasa ta sha'awoyi. Duk abin da mutum ransa take sha'awa, sai ya je ya yi, ko sai ya je ya ci, ko sai ya je ya sha, ko sai ya taba, duka wannan shine wato shi ma wannan illa ce, afa ce qalbiyya, afa ce qalbiyya. Wa idza kunta tastahi min nazari makhluqin, idan ka kasance kana jin kunyar kallon wani abin halitta, mithlika, irinka, ila wasakhi thawbik, zuwa dattin tufafinka, ba haka ba ne ba? Yanzu akwai wanda in kayansa suka datti, ko soro ba zai fitowa ba, ko ƙofar gida ba zai fitowa, ballantana ƙarshen layi, ballantana ya je unguwa. Haka ne ko? Ba ma datti ba, wani ko squeezing suka yi ma ba zai iya sawo su ba. Haka ne? To in haka ne, sai ya ce to fastahi min nazarillahi ila qalbik, to ka ji kunyan Allah mana zuwa ya kalli zuciyanka. Wa fihi ihanun, a cikinsa akwai kullace kullace. Ihan jamu ihna, ihna shine jin haushi, kullaci. Ka ji kana jin haushin wani haka kurin, bai wato ainihin bai ci maka bai sha maka ba. Wa balaya, da kuma wato ya zamto a cikinsa akwai musifu, balaya jamu baliya. Wa dhunub, a cikinsa akwai zunubai. Wa khataya, akwai laifuka. Yace ka ji kunya Allah ya tadda zuciyarka akwai irin wa'annan matsaloli. Na'am, eh, hikidu shine ma ma'anarsa ihna, shine hikidu. Fa fi sahihi Muslimin, ya zo a cikin Sahih Muslim, an Abi Hurairata radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna Allah la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum, hakika Allah baya kallon surorinku, wa amwalikum, da dukiyoyinku, walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, sai dai yana kallo zuwa zukatanku kuma da ayyukanku. Ma'ana me kuke aikatawa, ma qaddamtum wa ma za tuqaddimun wa ma za satuqaddimun. Man tahhara qalbahu, duk wanda ya tsarkake zuciyarsa, fihi al-ilma hal, ma'ana halla fihi al-ilmi kenan, fihi al-ilmu hal, ilimi zai sauka a cikinsa.
Wa man lam yarfa minhu najasatah, duk wanda bai ɗauke wa kansa da kansa najasar da take cikin zuciyarsa ba, wada'ahu ilmu, ilimi zai bashi. Wada'ahu ay tarakahu wartahal, zai tafiya sai gale shi, yace ban ga wurin zama ba. Qala Sahal ibn Abdullah at-Tustari kenan ko, rahimahullah, yace haramun ala qalbin an yadkhulahu an-nur, yace haramun ne a bisa wata zuciya haske ya shiga cikin ta, in dai zuciya mai wa fihi shay'un mimma yakrahu Allah azza wa jalla, in dai a cikin zuciyar akwai wani abu da Allah yake ki, to Allah ba zai bari hasken sai shiga cikin wannan zuciyar ba. Sai ilimin, wato sai ilimin tafiyarsa sakamakon wato ainihin bai samu muhalli ba. Alhamdulillahi rabbil alamin.